To me ake tuhumar ka da shi? Me ake tuhumar ku da shi a nan?
Ana tuhumar mu da aikata laifin sata na ɓannata kayan al'umma.
To yaya kuke yi ku wannan satar?
To makulli ne, don ka san cewa ƙofofin yanzu ba wani tabbas gare su ba. To za ka iya jarrabawa kuma ka samu nasara ta buɗewa ɗin.
To ina jin ka. In kun sa makullin sai ku yi yaya?
In ka sa ƙofan zai buɗe.
Idan ya buɗe ƙofan?
Sannan mu samu abin da muke nema.
Yo, kuna shiga gidan ne kun san cewa babu mutane a gidan ko kuwa yaya kuke yi?
A dama sai idan ba sai inda ba kowa.
To ya kuke kusan gidan da babu kowa?
Gidan da babu kowa za ka ga cewa alamun ƙura dai da sauransu, sannan za ka ga babu shige da fice.
Za ga alamun ƙura da kuma layin babu kowa. To, gashi ana tuhumar ku da shiga kun kwashi wa'innan kaya da ake nema, da me da me kuka ɗauka a wannan gida? Misali yanzu muna da ƙorafe-ƙorafe a kan ku, amma kamar shi wannan da ake magana yanzu, me da me kuka ɗauka a cikin gidan?
Duk abin da aka ambata mun ɗauke shi.
Faɗa da bakinka mu ji.
Akwai katifa guda biyu, akwai janareto, akwai plasma TV, akwai kwamfuta kuma, akwai air conditioner, akwai dining table na cin abinci, akwai labulale haka.
To duk wannan kaya da kuka ɗauka kun saida su akan kimanin kuɗi zai kai nawa?
Eh, ba mafi yawancinsu ba abin da aka saida, abin da aka saida bai da yawa. An saida fridge ɗin da kuma AC ɗin, su ne aka saida.
To kun shiga gidaje za su kai kamar nawa?
To gaskiya ba su wuce biyu zuwa uku, domin na ce ma sai gidan da babu kowa.
Biyu zuwa uku. To me ya kira ga ɗan uwanka masu irin wannan mummunar sana'a?
To wannan ba sana'a ba ce, ina kira gare su kuma su tuba su dawo bisa hanya madaidaiciya. Mu ma ƙaddara ce kuma kowane mutum da irin ƙaddarar shi. Muna fata kuma Ubangiji Allah ya ba mu abun yi.
To da me kuke zuwa idan kun shiga gidan kun samu kayan, da me kuke zuwa ku kwashi wannan kayan?
Eh, za ka tsaida keke napep ko in kayan suna da yawa za ka samu mai hijack.
Za ku samu?
Za ka samu mai keke napep shi ne zai kama ma domin
Eh. Shi mai keke napep ɗin abokin sana'a ne ko kawai za ka tsaye da shi ne bai tare da ya sani ba?
za ka tsaida shi ne kawai.
To mun gode, Allah shi.